وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum ya jama'atal musulmin. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu dai na fatoyin addinin musulunci, a inda ko jama'a masu sauraro kuke turo tambayoyinku nau'i daban-daban a wannan ainihin gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa. A muke gayyato malamai nau'i daban-daban don amsa tambayoyin dai da kuka ainihin turo. To ala kulli halin yau ma sai gashi Allah ya kaddare Malam Bakar Muktar muna tare da shi don amsa tambayoyinku. Akar makalla, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da isowa malam.
Barka malam barka.
Alhamdulillah. To malam, ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda aka saba, ga wata tambaya mun same ta daga Muhammadu Sale. Ya ce, malam, lokacin azumi ina ganin wasu ba sa shan ruwa da zarar rana ta faɗi, kuma yaya mutum zai gane cewa lokacin shan ruwa ya yi?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuskure ne mutum rana ta faɗi ya ce bai zai sha ruwa ba, domin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaggauta buɗe baki da zaran rana ta faɗi.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi, kuma ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitr wa akharu sahur. Mutane ba za su gushe ba suna tare da alkhairi matuƙar sun gaggauta buɗe baki kuma sun jinkirta sahur.
Na'am.
To da ka buɗe bakinka ana son ka yi shi kafin ka yi sallan mangariba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana buɗe baki kafin sallan mangariba. Ko da ba za ka ci wani abinci mai nauyi ba, to ko dibino ne ka ci ka sha ruwa kafin sallan wato ainihin magariba. Idan ka yi haka ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amma waɗanda ba sa buɗe baki bayan rana ta faɗi sai dare ya shiga, 'yan shi'a ne.
Na'am.
Su kuma sun yi wa wata aya ne mummunar fahimta, wa summa atimmu siyama ila layl, a cika azumi zuwa dare, sai suka fassara ta cewa sai dare yayi duhu.
To.
To kuma kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka saukarwa da Alqur'ani, kuma Ubangiji ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani don ka bayyana mutane abin da aka saukar musu. Saboda haka fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ko kuma da bakinsa ita ce fassarar Alqur'ani. Idan ka kauce wa wannan kayi wato ainihin kuskure.
Na'am.
Saboda haka dare yana farawa da zarar rana ta faɗi.
Na'am.
Yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake buɗe baki rana na faɗuwa, sannan kuma yake kwaɗaitarwa lalle ayi buɗe bakin idan rana ta faɗi.
Na'am.
Ba ƙoƙari ba ne ka ce to ni bari in sallar magariba tukunna yi buɗe baki.
Haka.
A'a, ka yi buɗe bakin tukunna ko da kaɗan ne, ka ci wani abu, sannan kuma idan aka yi sallan magariba ka ci gaba da cin abincinka.
Na'am.
Na'am.
Sai ƙara cewa, to ya zan yin gane cewa lokacin shan ruwa yayi?
To idan kana bayan gari ko kana ƙauye za ka iya ga lokacin da rana take faɗuwa.
Haka.
Ko kana ko a sama ko a garin kuma in kana wani wuri za ka dinga ganin rana na faɗuwa na faɗuwa hatta ainihin gama faɗuwa. Wannan shine asali. Ka duba yamma baka ga rana ba, rana ta fake kenan a inda kake.
Na'am. Eh, haka.
To wannan shine rana ta faɗi, lokacin buɗe baki yayi.
Na'am.
Idan kuma baka sani ba, akwai wanda suke kula da wannan ɗin.
Eh.
To musamman ladanai sai su kira sallah a lokacin da suka tabbatar da rana ta faɗi, sai ka dogara da kiran sallar ladanai. Matuƙar ladanai sun san lokutan sallah.
Na'am.
To in ladan ya kira sallah sai ka dogara da shi cewa rana ta faɗi.
Na'am.
Sannan kuma akwai takwimi da ake yi wanda duk malamai sun yadda cewa za a iya gane lokutan sallah ta hanyar Falaki.
Haka.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ijma'i ne na malamai, za a iya dogaro da wannan.
Eh.
Saboda haka an rubuta kowace rana ga ran da rana za ta faɗi. Saboda haka in ka bi wannan takawimin wannan kalandan ma, matuƙar mai ilimin falakin ne ya yi ta, to za ka iya bin wannan ka yi buɗe bakinka da wannan time ɗin da aka bayar na faɗuwar rana na garinku, ba na wani gari daban ba.
Mm. Eh. Eh. Haka.
To ta wannan hanyoyi guda uku dai insha Allahu za ka iya gane rana ta faɗi, ko ka gani da idonka, ko wasu su baka shaidan cewa rana ta faɗi amintattu, ko kuma ka bi hanyar takawimi, wato wannan kalandan da ake yi na lokutan sallah.
Eh. Mm. Na'am. Eh.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To daga Hajiya Ummi ta ce, Malam, ya halatta mace ta yi wa maza sallama in ta riske su, su ma maza ya halatta su mata?
To idan an amince wa fitina, idan ya zamana wato abun nan matar tsohuwa ce, za ta maka sallama, kai ma za ka yi mata.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma a'a, ta shigo wurinka ne, dama ta zo gidanka ne, kaga za ta yi sallama, ko wurin iyalinka za ta je assalamu alaikum, ta wuce ta je wurin iyalinka. Kai ma kuma in ka zo shiga ta zo gidanka za ka iya mata sallama. Ko wani wuri daban ka je wata ma'aikata akwai mata a wajen, za ka yi sallama.
Mm.
Ita ma in ta shigo wurinka wurin aikinka wani abu ya kawo ta, za ta iya maka sallama.
Na'am.
To amma haka kawai a hanya ana wucewa, to Imam Ahmad yana cewa makaruhi ne ka yi wa budurwa sallama.
Mm.
A wannan shabba wato matashiya, sawa'un budurwa ce ko matar aure mai jini a jika, to bai kamata akan hanya kuna haɗuwa ka ce assalamu alaikum, ita ma ta ce maka assalamu alaikum, don za a iya samun fitina.
Na'am. Eh. Eh. Mm. Mm. Haka dai.
Ita bai kamata ta maka ba, kai ma bai kamata ka mata ba, sai dai in akwai sanayya a tsakaninku ko wata alaƙa dama, saboda gudun ainihin wato fitina.
Na'am. Eh. Mm. Wato hakan nan ba siɗiɗi ba saɗaɗa a yi sallama haka da shi ne fi.
Ba yawwa assalamu, wannan alaƙa za ta iya ƙulluwa sabbin wannan kuma ya zama fitina.
Eh, haka dai fitina.
Amma in tsohuwa ce kaga ba a tunanin haka, ita ma ba ta tunani.
Haka dai. Eh.
Amma mace mai jini a jika to ana kaffa kaffa wajen mata sallama.
Mm. Sallama. Na'am.
Amma idan ta yi sallaman ba laifi ba ne, kai ta ce assalamu alaikum sai ka ɗauke kanka daga wurin kawai wa alaikum salam kai wucewanka shikenan.
Shikenan.
Amma kai kuma bai kamata ka yi wa ainihin budurwa sallama ko kuma wata mace mai jini a jika ko da a ce matar aure ne.
Na'am. Haka.
To amma in tsautsayi ya sa kai ɗin ba wai haramun ba ne, amma dai ka kau da kanka kawai, kar ka tsaya kuma wani dogon labari, ina kwana lafiya, daga ina kike, abun nan wance ce yar gidan wane ne ko me, duka wannan hanya ce ta wani ta wata fitina wanda duk wani ɓarna zai iya faruwa ta wannan ɓangaren.
Eh. Haka. Eh. Mm. Haka dai. A'a. Lalle kam. Eh, gaskiya kam. Mm. Sosai.
Wani yana cewa abun nan nazaratun fabtisamatun fasalamu fakalamun famau'idun faliqa'u.
Mm.
Wato farko sallama ne, sai kuma gaisuwa, ina gajiya, lafiya lafiya lau, sai abun nan kallo, murmushi, sallama, magana, kwana biyu, sai kuma a je a haɗu.
Subhanallah. Mm. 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 Haka.
To irin wannan mutum zai iya ƙoƙarinsa ya guji wato yi wa mata masu jini a jika sallama in dai ba ta kama ba.
Eh.
Ka je wurin su, wurin aikinsu ko wani wuri inda suke, ko kai ka zo saboda wata buƙata ko su sun zo, wannan kan dole ne a yi sallama.
Na'am. Mm. Mm.
Amma haka kawai akan hanya ana tafiya, to mafi yawan malamai sun ce akwai tsoron fitina, bai kamata a yi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Kenan dai ana yi wa mace sallama in ba tsoron fitina, ita ma za ta yi wa maza sallama idan babu tsoron fitina.
Haka. Haka ne.
Na'am.
Ko kuma haɗu ta WhatsApp ko ta waya ita sallama haka ba.
To kaga wannan duk hanya ce ta ɓarna, a dinga abokantaka da mata masu jini a jika ta hanyar WhatsApp ko ta hanyar Facebook, ana gaisawa, ta baka amsa ka bata amsa.
Mm. Haka dai. Mm. Mm.
Wannan fitina da yawa za ta iya ƙulluwa ta wannan ɓangaren.
Ƙwarai ƙwarai.
Kuma ko da ana yin sa da sunan addini, wani lokacin yakan zama ɓarna.
Mm. Haka.
Saboda haka sai a san da su waye ake ainihin wato mu'amala ɗin a waɗannan kafafe na sadarwa, domin gudun wato ainihin abun da zai je ya dawo.
Mm. Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Daga baban gida yaron Julɗe mai shayi ya ce, Assalamu alaikum malam, mutum ne yana kiwo amma mai gidansa yana danne masa haƙƙinsa, yana iya ɓoye ɗan akuya ko tunkiya, ba laifi?
A da laifi mana. Ai shari'ar musulunci idan kana da haƙƙin mutum, kana da haƙƙi a kansa, to in bai baka ba za ka bi hanya ce ta shari'a, wato za ka gaya wa hukuma sai a karɓa maka.
Mm. Mm.
Shi dai wanda ya baka shanu ya baka amana ne.
Mm.
Kuma Ubangiji ta'ala yana cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
Haka.
Allah yana umurtan ku ku ba da amana zuwa ga masu shi.
Haka.
To kai idan ka ɓoye wani ɗan saniya, kaga baka me ba, baka ba da amana ba, baka riƙe amana ba.
Sannan idan ka ce to ai ni ma baya bani haƙƙina, ya ha'ince ni, saboda haka ni ma zan iya ha'intansa, sai mu ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka.
Haka.
Ka ba da amana zuwa ga wanda ya amince maka. In mutum ya baka amana, ka riƙe masa amana, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka.
Mm. Mm.
To idan mutum ya ha'ince ka, ba yadda ka ha'ince shi ba, sai ka je ka nemi haƙƙinka ta hanya mai kyau, ba ta hanyar ha'inci ba kai kuma.
Shikenan. Mm. Na'am.
Saboda haka idan ka je ka ɓoye ɗan shanu, ka ɓoye wannan, sai zame maka fitina ma lokacin da aka gane.
Sosai. Sosai.
Saboda haka idan ba za ka iya ba, ka mayar masa da shanunsa, ka ce biya ka haƙƙinka. In ba za ka iya yafewa ba, akwai hukuma. In ya yarda zai biya ka a ci gaba da mu'amala, shi kenan a ci gaba da mu'amala. Amma kada ya koya maka ha'inci, kai ma ka zama maha'inci da sababin yana ha'intanka ko kuma baya baka haƙƙinka.
Mm. Na'am.
Na'am.
Daga Saratu Balanga, jihar Gombe, ta ce assalamu alaikum malam, mata ce ba ta ganin jini lokacin shayarwa, kuma gashi an sake ta, yaya iddata take?
Mm. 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 To sai ta gama shayarwa, saboda Ƙur'ani ya kasa masu yin idda kashi uku ne.
Na'am.
Akwai masu haila. Ubangiji ta ana cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Mm.
Mata da suke yin abu da aka sake, za su zauna ba za su yi aure ba har jini uku ko kuma tsarki uku.
Na'am.
To kaga wannan mai haila kenan.
Eh.
Sannan kuma akwai wacce ba ta yin haila kwata-kwata, ita ce ya isa ko sagira, wanda ta daina ganin jinin al'ada saboda tsufa, ta kai 70 ko sama da haka.
Mm. Hmm. Eh.
Sannan akwai sagira wacce bata ma fara al'adan ba, kuma an aure ta har an sake ta.
Mm.
To waɗannan wata uku ne suke yin iddansu.
Na'am.
Ubangiji ta ce wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna.
Mm.
Waɗanda suka ɗebe tamanin al'ada saboda tsufa, idan za su yi a idda suna yin wata uku ne, da kuma waɗanda ba su fara ganin al'ada ba.
Mm.
To kaga wannan simfi na biyu. Simfi na uku kuma su ne masu ciki. Masu ciki kuma in sun haifu ne shine sun gama iddansu. Don Ubangiji ta ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna.
Mm. Mm.
Masu ciki iddansu shine su haife cikin gaba ɗayansa.
Haka.
In 'ya'ya biyu ne ma sai an haife su duka, ko uku ne ko huɗu.
Mm. Mm.
To idan muka duba mai shayarwa, za mu ga tana ɓangaren masu al'ada ne.
Mm. Haka.
Masu al'ada, domin da tana al'ada sai ta haihu take shayar da yaro, sababin shayar wannan al'adan ta sai ya tsaya.
Mm. Mm.
To yanzu za a jira har ta gama shayarwan al'adan ta ya dawo ta yi jini uku. Tana cikin wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Na'am.
Zai iya yiwuwa shayarwan ya ɗauke ta shekara ko kusan shekara 2 ma. To za ta jira dai, idan al'adan ta baya dawowa har sai ta yaye, to za ta jira in ta yaye ɗin ta yi jini uku, to shine ta gama idda.
Mm. Mm. Mm.
In kuma wacce al'adan ta yake dawowa ne ko tana shayarwa, to in dai an samu wannan jini ukun shikenan ta gama me? Ta gama iddanta.
Na'am. Mm.
Wannan ka'ida da malaman fiqh suka bayar shine duk wata mata da al'adan ta ya tsaya da wani sababi, to za a jira sai sababin ya gushe sannan sai ta yi iddanta.
Eh. Na'am. Na'am.
Sawa'un wani rashin lafiya ne sai a nemi magani, ko shayarwa ne sai a abin nan a jira sai lokacin da aka gama shayarwa.
Mm.
To da haka in tana son ta yi aure da wuri, to ta yaye ɗanta da wuri.
Mm. Na'am.
Tun yana wata 7 za ta iya yaye shi, ko wata 9 ko shekara 1, don ta samu ta yi aure.
Na'am.
Don in ta yaye al'adanta zai dawo.
Haka.
Amma in ta bari kuma har zuwa wata 20 ko nawa ne, dole sai ta jira nan ma.
Na'am.
To idan akwai sababin da ya tsaye da al'ada, to sai an jira sababin ya gushe sannan kuma a yi idda da al'ada ɗin.
Mm. Na'am.
Amma wacce al'adan ta ya tsaya ba tare da sababi ba, ba shayarwa ba, ba wani rashin lafiya, an rasa menene ya tsaye da al'adanta, to ita wannan za ta yi idda shekara ne.
Na'am. Mm. Eh, haka. Na'am.
Za ta jira wata 9. Wannan jira ne, ko ciki ne kila ya hana, don kasan ciki yana hana zuwan al'ada.
Mm. Haka.
To idan an jira wata 9 nan, in ciki ne cikin zai bayyana, ko kila ma ta haife shi.
Mm. Insha Allah.
To wata 9 nan ya wuce babu ma alaman ciki, to sai ta yi idda da wata 3.
To.
Yanzu ta koma ɓangaren waɗanda ba sa haila, sai ta yi idda da wata 3.
Haka.
Kaga in ka haɗa wata 9 na sauraro don a fita daga shakka kar ya zama tana da ciki, da wata 3 da ta yi na iddanta, ya zama shekara guda ɗaya.
Mm. Eh, eh. Mm. Shekara guda.
To wannan shine. Saboda haka mai shayarwa ta sani cewa ba wata 3 ne al'adanta ba, don tana cikin masu yin al'ada, sai ta jira ta yaye ko kuma al'adanta ya dawo lokacin da take shayarwa sannan take gama al'adanta, iddanta.
Na'am. Haka. Mm. Na'am. Na'am.
Wata kuma za ka samu idan ta shayar wata 8, wata 2 ko 1, sai al'adanta ya dawo sau ɗaya.
Mm.
In ya dawo sai ya ɗauke, sai bayan wata 8 yake sake dawowa. To yanzu za ta ce ta yi jini ɗaya ne, sai ta jira bayan wata 8 ɗin in ya dawo ya yi mata sau 2, To shikenan ta gama iddanta.
To. Wai. Mm.
Sai kaga tana shayarwan kuma ta gama idda.
Na'am.
To wannan za ta iya yin aure insha Allah.
To. Na'am. Wai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Daga Fatima matar Salisu Baptikala, Malam, me ake nufi da auren mutu'a?
To auren mutuwa wato shine aure zuwa ga ajali, zuwa ga wani lokaci, wanda aure ne na haramun, shari'ar musulunci ta haramta shi, amma 'yan shi'a suka halatta shi suke amfani da shi, wanda kusan kamar za a ce ƙanin zina ne ko kuma kusan zina ne ma kawai.
Na'am. Na'am. Mm.
Shine ka auri mace iya shekara ɗaya ko wata ɗaya auren ya ƙare, ko sati ɗaya, kai ana yin na kwana ɗaya ma.
Mm-mm.
Kawai sai ku shirya da mace, in kai sha'awar mace kawai sai ku shirya to muyi auren mutuwa, shikenan sai a ƙulla auren ka ba da sadaki, sai ka kwana da ita washe gari, shikenan aure ya ƙare.
Mm.
To musulunci da ya ga wannan abu ya fi kama da zina fiye da aure, sai musulunci ya haramta shi.
Mm. Na'am.
Kuma an haramta wannan a yaƙin Khaibar, aka jaddada haramcinsa a fatahu Makka.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya haramta shi, ce kuntu azintu lakum bistimta'i minan nisa'i fa inna Allah harrama zalika ila yawmil qiyamah.
Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi ce da na muku izini ku dinga auren mutu'a, amma Allah yanzu Allah ya haramta auren mutu'a har duniya ta tashi haramun ne. Sai na Ali ya rawaito hadisi manzo Allah ya haramta auren mutu'a.
Na'am.
So da haka auren mutu'a haramun ne, domin aure ne na ɗan lokaci, ya fi kama da daduro ko mu ce zina.
Hmm. Mm.
To musulunci sai ya haramta shi saboda matsalolin da zai haifar.
Mm.
Zai zama ita kanta matan babu mutunci, yau tana tare da wannan kwana biyu, gobe kuma tana tare da wancan, jibi haka tana ta yawo tsakanin maza, sai abun ya zama kaman ba kamar mata, kaman karuwa.
Haka dai. Subhanallah. Mm. Ah, shi kenan. Sosai.
To kaga wannan zai taɓa mutuncin mace.
Haka.
Sannan akwai maganan tsotso, in ta yi ciki da wannan shikenan tana da ɗa a can, can ma ta yi ciki da wannan tana da ɗa, shikenan an tarwatsa zuriya gaba ɗayanta ba ta wuri guda.
Mm.
To musulunci ya duba irin waɗannan matsaloli sai ya haramta ainihin auren mutu'a.
Na'am.
Amma duk wani dalili da za a kafa maka a ce mutu'a halal ne, wato ba haka dalilin yake nufi ba.
Na'am.
Yawa kamar famastamta'tum minhunna fa'atuhunna ujurahunna, wannan ba ana nufin istimta'i ba, ana nufin mutu'a ba ne, a'a.
Mm. Eh.
In ka auri mace har ka sadu da ita to ta cinye sadaki, ka ba ta sadakinta ainihin cikakke ba rabin sadaki ba.
Eh. Haka.
Amma in baka sadu da ita ba ka sake ta bayan an yi aure to za ta ci rabin sadaki ne.
Na'am.
Saboda haka auren mutuwa haramun ne, kuma akwai barna a cikinsa, kuma galibi waɗanda suke amsa kira na auren mutuwa suna yi to masu neman lalata ne, sai su fake da wannan auren.
Mm. Na'am.
Ai tunda an ce masa aure dai shikenan, kawai mutum ne yau ya zo da karuwan ne ya kwanta da ita, gobe a canja masa wata, jibi ya zo da, to sai ai ji an ce ai akwai auren mutuwa za ka iya na kwana ɗaya kwana biyu, kaga ya samu hujja, shikenan sai farke da irin wa'annan abubuwa ɗin.
Eh. Ah, shi kenan. Subhanallah.
Kuma mu auren mu haramun ne, kuma baya halatta, kuma abu ne wanda yake zubar da mutuncin mutum da kuma ya macen ita kanta.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, mata ce suka samu saɓani da mijinta, sai ya nisance ta wajen shimfiɗa har shekara 6. Ya matsayin wannan auren?
To auren su kan yana nan, sai dai ya shiga haƙƙinta, domin Ƙur'ani ya yi umarni za a iya ƙauracewa mace, to amma ba a baka wato sama da wata 4 ba, shine iddan ila'i.
Mm.
Saboda haka sama da wata 4 ba a yadda ka ƙauracewa matarka ba.
Mm.
Idan mutum ya ƙauracewa matarsa sama da wata 4, tana da daman ta kai ƙara. Alƙali zai tsaye da shi ya ce to in ma dai ka dawo ka ci gaba da saduwa da matarka ko kuma ka sallame ta.
Na'am. Mm.
In ya ƙi ya ce shi bai sadu da ita ba zai sallame ta ba, to alƙali zai iya sallamanta, zai iya sakinta kenan.
Na'am.
Saboda haka wannan cutarwa ne har wata guda. Idan wani saɓani ne ma tsakaninku a tsaya a sasanta, in bai zai sasantu ba ka sauƙaƙe mata, ka sauƙaƙe mata.
Mm. Na'am.
Amma in ita matar ta yadda da hakan, ta ci gaba da zama a ƙarƙashin mijinta ba tare da yana saduwa da ita ba, wannan ya halatta.
Eh. Na'am.
Ita ne ta sarayar da haƙƙinta, wannan ba matsala ba ne, ta ci gaba da zama a matsayin matarsa kuma shi ya ƙaurace mata ɗin.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ita ne mata ce ni ba sai ka shiga ɗakina ba, ka je ka shiga ɗakin kishiyoyina, kamar yadda ya faru da Sauda.
Eh.
Sauda matar Manzo Allah sallama a ƙarshen rayuwanta, a ƙarshen rayuwar Manzo Allah sallama ta ba wa me? Ta ba wa Aisha kwananta. Ta ce duk ran kwananta Manzo Allah sallama je kwana a ɗakin Aisha.
Mm.
Sai zama Aisha kwana biyu ake mata, sauran matan kwana ɗaya ɗaya. To haƙƙinta ne, in bata nema ba, ba wani wanda zai ce wani abu.
Na'am.
In ta nema kuma daga ran da ta nema ne za a masa wannan ajalin.
Na'am.
Ko shekara ɗaya bai sa da ita ba, da ta kai ƙara alƙali sai ce to mun baka iya wata 4, idan ka wuce ko ka sake ta ko ka dawo, kar ka wuce. In ya yadda ya dawo ci gaba da mu'amala da matansa shikenan.
Na'am.
Yawwa.
Ko da bai rantse ba, ko bai rantse ba, hukuncin sa hukuncin ila'i za a yi masa.
Eh.
Don asalin ila'i akwai rantsuwa, mutum ya rantse sama da wata 4 bai sadu da matarsa ba, sai alƙali ya ce wata 4.
Na'am. Haka. Eh.
To ƙauracewa ma na ba rantsuwan shi ma hukuncin ila'i ake yi. Saboda mace idan tana da miji, abin da shari'a ta lura da shi shine wata 4 ne takan iya jurewa bata sadu da namiji ba galibi.
Na'am. Haka.
Tana da miji yana nan. Yasa ake ruwaitowa Sayyidina Umar wataran yana yawo a cikin talakawansa.
Na'am. Eh.
To sai ji cikin dare, don yana so ya ji meye matsalolin talakawansa.
Eh.
To cikin dare sai ji wata mata tana waƙa, tana cewa laqad tala hadha al-lailu wazwarra janibu wa laysa ila janbi khalilun ulaibu fa wallahi laula Allahu tuksha al-awaqibu la hurrika min hadha as-sariri jawanibu makhafatu rabbi wal haya'u ya'ifuni wa amna ubali an tunala maratibu.
Mm. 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 Allah sarki. Mm.
Tace daren nan yayi tsawo, ba ni da wani masoyi da nake wasa da shi a cikin dare.
Mm.
Ta ce wallahi ba don tsoron Allah ba yau sai an girgiza wannan gado, ma'ana da sai ta kawo wani ta yi lalata da shi.
Eh. Mm.
Amma ta ce tsoron Allah da kuma kunya, kuma ba ta son wani ya samu daraja irin na mijinta, ya taɓa darajar mijinta.
Mm. Haka.
Ya ce wannan shine zai hana ta yin wannan abu.
Allah.
Shi na ka ce sai na Umar da ya dawo ya tambaya wannan matan kan me yake faruwa da ita, ina mijinta?
Mm.
Aka ce mijinta ya tafi yaƙi watansa kaza bai dawo ba.
Mm.
Shikenan sai je tambayi Hafsa yarsa, ta ce ta tambayi Hafsa, Hafsa wata nawa ne mace za ta iya jurewa tana da miji ba ta sadu da namiji ba? Sai ta ce iddan ila'i shine wata 4.
Haka.
Daga nan sai na Umar ya ce to duk wanda ya tafi yaƙi kar ya wuce wata 4 ya dawo wajen iyalinsa.
Na'am.
To saboda haka idan mutum ya ƙaurace wa matarsa sama da wata 4 sai ya ce ya wata 4 dai aka baka, amma ba za ka wuce wata 4 ba.
Eh.
In ka wuce wata 4 baka dawo ba, alƙali zai iya sake maka matarka kuma ta saku.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wai Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, muna sauraron Malam Abubakar Muktar yana amsa mana tambayoyin da kuka turo mana, kuma alhamdulillahi a halin yanzu za mu je hutun rabin lokaci, sai idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Amin.
Assalamu alaikum.